Ko ina a cikin gidan nan ban ganki ba. Shi yasa nake ta lalle ɗakuna da ko ina ga idan gaya za a yi mata a cikin gida ga ban ganta ba.
Mutum ya nemi matarsa, dama ka san da ni a gidan nan? Mutumin da ko abinci na dafa maka na ajiye maka baka damu da ka ci ba?
Zuwa ne ina dubawa in ganki, ina tunanin ko kina can ciki kin samu wani kin kwanta.
Ina na ga kwanciya? Muna cikin wannan halin, ina na ga ta kwanciya? Duk gaba ɗaya ka bi ka dame ni. Kai ba dare ba, kai ba rana ba.
Wai yanzu dan mutum ya nemi matarsa ya yi laifi kenan?
To, sannu mai gida, har da gwarin gida za a mu?
To ko kina nufin za ki sanya wani doka a cikin gidana? Ko akwai da baki son shiga ne? Gidana ne ba.
To, shikenan. Ban da gwarin gida.
Amin.
Wayoni, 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 mutuwa ba ta ƙyale kowa ba. Ni dole in kuka, mutuwa ta ɗauke babana. Ni dole in kuka, mutuwa ta ɗauke kakana.
Kai kenan.
Alhaji. Alhaji Allah.
Waje wajen me kake haka?
Wallahi nishaɗi.
Wannan tsakiyar daren.
Nishaɗi. To ai mu dare shi 12 dare marwacin kura. Ai mu da dare muke nishaɗin mu saboda bakin aiki.
To yayi kyau.
Yawwa.
Ya nake ta jin hayaniya da kukan karnuka?
Eh ai kaji. Saboda sabon abu ne. Kaji ko? Da kaji kan kurnuka. In dai kaji karnuka sai kuka, to motar 'yan sanda ce ta wuce. Can sake dawowa, kaga biyu kenan? Can sake dawowa, kaga uku kenan. To yanzu wannan kukan karen da kaji na huɗu kenan.
Wani abu ne ke faruwa a unguwar?
Ni ma dai ban sani ba. Da na leƙa in suka ce sun ce yaya, sai su ce ba komai, sai in dawo in zauna nan. Saboda ai hurumi na ne. Ina da dama in ce me ya kawo layi na. Ina ai hurumi na ne.
To Allah ya Ku dai mun.
Amin amin. To. Da mota za ka fita ko a ƙasa?
Eh, buɗe da mota.
To.
Hello? A ba tun da azuba nake ta sauraron jiran ka, baka kira ni ba sai yanzu. Kai, gaskiya ba zan iya fitowa yanzu ba. Sai dai mai haƙuri sai zuwa gobe idan Allah ya shirya. A ni na fi ganin mu bashi sai zuwa gobe idan Allah ya kai. Kai.
Na?
Tanimu.
Na?
Ka ƙofar nan.
Ka fasa fita ko?
Eh, rufe.
Ni ai na so ka kira DPO ma ya gaya musu sun dirme suke mana anguwa.
Zo ka haɗa mun shayi.
To. Ai dama a dafa ma take, bari zan zubo maka kawai.
Zo ka ɗan haɗa ma man shan ɗin da
Ai a haɗe yake kawai, zuba maka zan yi. A haɗe kawai yake. Zuba maka kawai zan yi ba ka yi amfani da shi. Kama shi. Kama shi. Ai na so ka kira DPO ka gaya masu dirma sun tafi anguwa. Ni kaɗai ma gayya ne. Ni kaɗai na tare nan ne jadunga.
Kai, amma wannan irin wancan ne wanda ka saba haɗa kuwa?
Eh, haɗin farko ne. Haɗin farko ne.
Amma na ji kamar ya salafci.
A to ai yanzu kai amfani da wannan, ni mai da shi wuta zan yi. In ka sha wannan ji aka yi gagagau, gobe sai Hajjiya ta min gaisuwa ta musamman. Musamman ka gamar shayi na ka sha. Ina gama niyan sai na mai da shi wuta na ƙara razana shi.
Talaga.
Ba inda za ka. Sai ka faɗa min meye hujjanka na kin cin abinci a gidan nan.
A tsaya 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 tsaya, na gane. Ni ba inda zan je?
Ba inda za ka.
Wai ke me yake damun ki ne? Ba na hanya, mutane ne suna can suna zaman jira.
Ai ni sai ka faɗa min dalilin da yasa ba ka cin abinci a gidan nan, kullum sai ka fita ka je ka ci abinci. Sai ka ci abinci na yau, ba inda za ka.
Rashin cin abincin shine matsalar ki?
Ƙwarai da gaske.
Ana kiranki.
Bai shi yayi ta ringin, ba zan ɗaga ba.
Ok, to ni bari in ɗaga.
The MTN number you're trying to call is currently switched off. Please try again later. Thank you.
Wayan ma a kashe take.
Suleiman, ya aiki? A'a, wai ya fita? Wadan dole ya kasa samun nutsuwa. Domin kuwa na an ce ƙawar matarsa Bara'atu ta fito da niyyar za ta zo gidansa kuma ta ɓata, an neme ta a rasa.
Gaskiya haka ne. To amma ai babu tabbas gidan ta zo ko ba gidan ta zo ba, babu wanda zai iya tabbatar da haka.
To amma kana ganin abun ko zai yiwu haka?
Wallahi wani dan uwanta ne police ya jajirce, yake gaya maka, ya tatike akan kes ɗin. Sai an nemo ta.
To Allah ya kyauta.
Assalamu alaikum. Ah! Almalik?
Muka shigowa.
Yawa.
NCC.
Ashe kana nan?
Na sha zama fa.
To. Kana lafiya?
Lafiya lau.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
To alhamdulillah. Kana ta jira?
Wato baba mai gadi.
Ina jin ka.
Ka san abin da yake ɗaga mai hankali?
A sai ka faɗa yanzu ne.
Ka ga mai gidan nan nawa? Wallahi duk shi yake hargitsa ni. Ka ga da ranar nan? Yanzu nan kar ka ma na hanya za ka ga ya zo ta nemi buɗe min ƙofa ri na buɗe yana shiga. Ba za a yi minti 5 ba za ka ga sake ta nemi buɗe min ƙofa, zan buɗe ya sake fita. Kuma haka kawai fa tsakiyar dare sai ka gan shi ya fito yana ta zirga-zirga a cikin gida. Can ta nemo na ce na sai buɗe min gate. Da na buɗe ya fita can sai ka ji mot, in sake buɗe gate ya shiga. To ni gaba ɗaya na kasa gane hankalinsa, na kasa gane me ke damun shi.
To irin wannan ni abin da ke gani manta ne. Ai dai bai shafi aikin ka ba ko?
A bai shafi aiki na ba.
Ni fa a gani na, a tunanina bai sake daga batan kawar matarsa ɗin nan ba. Bara'atu, saboda kaga tun daga lokacin ya faɗan samu ya matsala.
An zo wajen. Kar ma ka daɗa kar ka rage. Wannan ita ce matsalar. A yi lalle.
To amma tunda lamarin nan bai taɓa maka aiki ba, illa iyaka kai dai ka tsara aikinka. Ka san iyayen gidan nan namu kusan duk haka suke.
Malam Garba, haƙurin ne fa in yayi yawa fa aikin ma ba zai yiwu ba.
To gashi can cikin Qur'ani manzon Allah na faɗa cewan aljanna ma fa a samun ta sai mai haƙuri.
Gaskiya ne.
To ka ai dole mai haƙuri ga aikin namu dan mu ci nasarar shi.
Har ka sa ma na ji wallahi duk na gaba ɗaya na sauko.
Eh to haka ne.
Da ai na tunzura ma zan ce ban bar masa aikin ma.
Eh, Allah ya sa mu dace.
Amin.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
Hello Khadija.
Hello Bello. Daga faruwan wannan abun, Sunusi ya daina yarda da ni ko ta wani ɓangare. Kuma duk wani motsi na a gidan nan yana lura da shi.
Yana so ya ji ko ya ga wani abu komai ƙanƙantarsa domin ya alaƙanta shi da faruwar wannan abun. Domin haka sai kin yi taka tsantsan.
Ina yi, kuma ina zarginsa game da sanin wani al'amari daga cikin wannan magana.
Anya kuwa, na faɗa maki ni da ke mu nemi fita akan faruwar wannan abun. Domin mu cika alƙawarin da muka yi wa juna. Daidai wannan lokacin Bara'atu, kafin a neme ta a rasa, kafin ta kashe wayarta, ni na yi magana da ita.
Me kake ganin za mu yi?
Duk wani abu da muke shiryawa a kan Sanusi da zai iya zama shaida, kawai ki sanar da shi. Haka kuma ki kawar da duk wani abu wanda ya shafe ki ke da Bara'atu. Duk wani abu wanda ya shafe ki ke da ni, ki kawar da shi.
Amma fa na bayan kin yi aure.
Haba Bello, saboda wannan dalilin kake son mu aikata haka?
Saboda jami'an tsaro da suke ta bincike na kai kawo akan ɓatan Bara'atu.
Ni kuma ko ta wani hanya zan bi in gano ko Sanusi yana da hannu a cikin wannan lamarin.
Rayuwa mi nazari shuka kairan.
Allah ka ba mu mafita.
Shin Khadija tana da masaniya wajen ɓatan Bara'atu?
Bara'atu aminiya ta ce wadda muka haɗu da ita a jami'a matakin farko har ƙarshe.
To ai Mama Nuran shi ma yana son Bara'atu.
Shi isa kenan take ƙoƙarin ta zo ta warware aurenki da Sunusi domin ki samu damar zuwa ki auri tsohon saurayinki Bello kenan.
Kana ganin cewa za su sako Hadiza a yau kuwa?
Da dai duk wani waje da za a nemi labarin yarinyar nan an bincika, Hajiya, babu labarin yarinyar nan.
Mai gida. Yarinyar nan Bara'atu fa ina ga ta shigo gidan nan ba.
Ina fatan ba za a jefa Khadija da mijinta a cikin wannan binciken ba. Hadiza bata taɓa gaya maka ba cewa ko Bara'atu tana hudda da waɗansu mutane waɗanda ba su jituwa?
Kafin a samu labarin tsintar yarinyar da aka yi da rasuwarta, kin yi magana da ita kafin zuwanta a gidan nan?
Wallahi sai kuma ƙauyen mu irin wannan fitar ta yawa.
Oh, na tuna, na tuna. Dalili na faɗar haka.
Mun yi waya da ita misalin ƙarfe 9 da wasu ɗan mintuna.
Ki riƙe sirrinki, ki daina cewa gidanki za ta zo. In kina faɗa haka kina fallasa kanki.
Da bata samu damar yin haka ba shine ki kuma kika je kika ɓoye ta kenan.
Me yasa kake faɗin haka? Ya za a yi in ce in ɓoye Bara'atu?
To tana ina?
Ban san inda take.